Babban sufetan 'yan sanda na ƙasa ya ce jami'an su ba su yi harbi a lokacin da ake gabatar da zanga-zangar End Bad Government ba. Wannan abin ya faru ne yayin manema labarai a jiya Thursday, ma'ana Talata. Amsar tashi ta biyo bayan lokacin da aka masa ta tambaya ne kan zargin kashe-kashen da 'yan sanda suke yi wa 'yan zanga-zanga. Sufetan dai ya ƙara da cewa sai dai ma 'yan sanda da aka ji wa raunuka, wanda har yanzu wasu suna cikin asibiti a kwance. Yanke muku labari ya koma gajere, ce bayanan ma da ake bayarwa na cewa wai 'yan sanda sun harbi wasu, ko kuma in ce waɗanda ba sa ɗauke da makami a wajen zanga-zanga, ya ce fake news ne, ma'ana labari ne mara tushe. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, ɓangaren Amnesty, ma'ana Amnesty International Nigeria, ta ce a iya jihar Kano fa an kashe 'yan zanga-zanga kusan mutum 10, kuma 'yan sanda su suka aikata wannan aikin. Takaice dai bayanin Amnesty na nufin cewa ta musanta magana da babban sufetan 'yan sanda ya faɗa. Bangaren 'yan gari ko wannan ɗan sandan mutane suke nuna kan cewa shi kaɗai ma mutum takwas ya kashe a cewar su.
Wannan shi ne police ɗin da yake kashe mana mutane, ya kashe mana mutane sama da mutum takwas a unguwarmu.
Yanke muku labari ya koma gajere, Professor Macha ya ce sai sun sa wannan ɗan sandan da ake zargin shi kaɗai ya kashe mutum takwas a Rijiyar Lemo, kuma ta hanyar doka.
Muna gani ai, mun ga video clips. Akwai wani ɗan sanda, zamu nemo ko wane ne, yana ta yawo da wani rawani yana ta harbin yara.
To a ƙarshe dai me za ku ce tattare da maganar babban sufetin 'yan sanda? Kazalika kuma me za ku ce tattare da maganar Professor? Kazalika kuma me za ku ce tattare da maganar Amnesty? Ma a comment section.
Subscribe my YouTube.